Assalamu alaikum, sunana Zainab Musa Mamallaki.
To jama'a, sunana Fati Karama.
Ku kasance da shirinmu mai suna Rayuwar Manyan Mata.
Ku shiga YouTube ku yi searching ɗin channel ɗinmu mai suna Rayuwar Manyan Mata.
A nan ne za ku dinga ganin ayyukanmu duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare da zarar mun ɗora.
Mun gode, kada ku manta ku danna mana subscribe.
Ha to za ku ta mutu a haka.
Nasir.
Na majiya.
Nasir, ina ake sauri za ka haka?
Wallahi ba kuwa ne zan je in kira.
Yawwa, ina gajiya.
Ba gajiya Allah ya hanya.
Alhamdulillahi. Ya su umma?
Wallahi suna nan lafiya ƙalau hajiya.
Ai duk kwashe-kwashen matan ka ba ya samu ka aure ba yanzu. Kina ina?
Suna na Hajiya Zainab. A ɗan yi cefane a ɗan abin nan. Ba komai.
Girman kawai, kin girma girman kawai.
Kin ga inda na rikita tsohon nan kuwa? Kai, ban taɓa ganin tsoho mayin kuɗi irin wannan ba.
Don Allah fa.
Ina ɗaukowa ina sakawa kan in yunƙura har ya sa hannu ya ɗauke.
Alhamdulillahi. Ki ce ba za yi wuyan siyuwa ba.
Ba zai wahala ba.
Tunda har ya ga kuɗi idanunsa da hannayensa suka hau kyarma, ai mun gama kuma da shafinsa.
Kin ga ba? Matan ma take abu sai ta canja maka kallo ko a jikinsa. Ɗiba abinsa ina tsima.
Ai ba ta ita muke yi ba. Ai tun da shi dai ya karɓa. Ai mun wuce gurin. Mata wa yake ta ita? Da ita da ɗan nashi da a ƙarƙashin ikon wa suke? Ƙarƙashin ikon shi ne. To idan har mun gama da uban, dan ta ita mai sauƙi ne. Yanzu abu ɗaya ne shawarar da zan daɗa baki ƙawata. Shi yanzu yaron, kin faɗa masa kina son shi?
Ban gaya masa ba. Yaron ina da kirki, ina da mutunci. Ke fa ki gan shi ya haɗu fa ƙarshe. Giredi namiji iya namiji fa.
Dakata. Ni daɗina da ke wani lokacin kanki kullewa yake yi. Kirkin shi da mutuncin shi yasa ke ma zaki faɗa mai abin kirki da mutunci, kina son sa zaki aure shi, me a ciki?
Ko?
A'a. To idan kina jin abin da nauyi, ga shawara ɗaya.
To ya za a yi?
Mafita. Ki gayyato shi gidan nan. Ki ce masa kina son ganin shi ya zo gidanki ku gaisa. Idan ya zo sai ki yi masa maganan dama ba komai yasa kika kira shi ba, kina so zaki bashi ɗan wasu kuɗaɗe ne don ya ja jari.
To.
Ki ɗauko kuɗaɗe wadatattu Hajiya ki bashi. Idan kika bashi kuɗin nan bayan ya karɓa ya linke, sai kuma ki watsa masa buƙatar ki ta soyayyanki. Kin ga ba zai taɓa dawo miki da kuɗin nan ba, dole zai karɓi soyayyanki.
Gaskiya. Kin ga kuma fa haka za a yi. Daɗi na da ke mutuniyar kwanya.
Kin ga kuwa kamar kumba kamar gatanta. Tunda baban shi yake da son kuɗi, shi ma ba ya ƙi gado ba.
Daɗi na da ke fa kwanya mutuniyar.
Haka za a yi.
To shi kenan.
Ai mun gama samo hanya da mafita. Abin da za mu yi kenan mu samu mafita.
Haka za a yi.
Kai, Aminu, me haka ne?
Me ya same ka?
Wannan wani irin shiririta ne, muna zaune muna hira ka zo ka kunna mana wannan ka kure mana bolin a guri. Ka zo ka rage mana TV ɗin nan.
Za ka zo ka rage ko sai na taso?
चांद निकला अरे चौधरी का
Wai yaushe Aminu ya kware da rashin ji ne?
Eh, gashi ko kina gani? Gashi ya gwada a gaban ki?
Ni fa gaskiya ana takura min a gidan nan, ba da ma yi ba sai a dinga takura min, a dinga korata.
Kai? Ni kake gaya ma haka? Na gode da kyau.
Ido ya rufe ba ta gani, yaro take so ta gani, komai yake so za ta yi mai.
Amma
In ka duba ta
anya matan nan ba wani abu take nema a wajenka ba fa yasa ta ma wannan abu?
Nema kuma?
Eh, ni ina tunanin haka.
Wannan matar da take da kirki za ta nemi wani abu a wajena? Me nake da shi da za ta nema?
Ni fa ina ganin matan nan akwai wani abu a zuciyarta, ma'ana tana son ka.
Kaga Abdallah, da Allah ɗan tsaya. Me nake da shi da za ta so ni? Kuma ka sani cewar ina da wacce nake so, kai ka sani ba zan taɓa son wata ba. Kuma wannan matar alkhairi ne kawai yake shiga tsakanina da ita, ba wani abu.
Ka daina wani tunani a kai, ka bar min wannan zancen kawai, ba na so. Mu je ka ga mu bar zancen nan da Allah.
Shikenan. Ba matsala.
Mu je kawai.
Girma girman kawai, girman kwabo, ta girma girman kwabo. Ido ya rufe ba ta gani, yaro take so ta gani, komai yake so za ta yi mai, in ka duba ta girme mai, ta kamu da so haƙiƙa ita ce take mai ƙauna. Rayuwa, rayuwar manyan mata, rayuwa, rayuwar manyan mata, girman kawai, kin girma girman kawai, girman kwabo, ta girma girman kwabo, girman kawai, kin girma girman kawai, girman kwabo, ta girma girman kwabo. Girman kawai, kin girma girman kawai.
Hajiya, alhamdulillah.
To, ka ƙoshi?
Alhamdulillah, na ƙoshi wallahi.
To, shikenan. Yanzu mu koma can, ina da magana da kai.
Oke ni? To shikenan, ba damuwa, mu je.
In ka duba ta girme mai, ta kamu da so haƙiƙa ita ce take mai ƙauna. Rayuwa, rayuwar manyan mata, rayuwa, rayuwar manyan mata, girman kawai, kin girma girman kawai, girman kwabo.
Nasir, ga wannan kaja jari ko?
Hajiya, duk wannan?
Ba komai. Allah ya riƙa.
Hajiya, na gode fa. Har ni matan nan za ta kalla ta ce tana so. Wallahi ta bani mamaki, ban taɓa tunanin haka daga gare ta ba.
Ni na san da walakin gora miya. Tun lokacin da ka bar labari, na san cewa akwai wani abu. Ba da rayin ta dinga yi min abubuwa haka ta ce wai kawai saboda tana da kirki ne. Yanzu gashi nan ka gani.
Lallai ta bani mamaki. Wallahi ta bani matuƙar mamaki. Yadda na ɗauke ta, ban taɓa tsammanin za ta fito da wannan kalmar daga bakinta ba.
Allah ya tsare. Amma ka san mata da naci, duk abin da suke so sai sun ga sun same shi. Sai dai kawai a ce ma Allah ya kare.
Wallahi duk nacinta ba za ta taɓa samuna ba har abada, domin akwai wacce nake so. Na ma san matakin da zan ɗauka.
Yau Ina yini?
Yawwa baba.
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Mun same ku lafiya.
Alhamdulillah kuma dawo.
Eh, Allah ya dawo da mu.
Ina wunin mu baba?
Lafiya.
An wuni lafiya?
Lafiya.
Ya ƙoƙari kuma.
Alhamdulillah.
Umma, ina wuni?
Lafiya.
An wuni lafiya?
Lafiya. Ya gida?
Lafiya lau. Baba, ina wuni?
Lafiya hajiya.
An wuni lafiya?
Lafiya lau.
Mun same ku lafiya.
Allah lafiya lau.
Ya ƙoƙari baba.
Alhamdulillah. Sannan ku da zuwa.
Yawwa baba.
Yawa.
Yawwa. Baba, dama mun dawo ne akan sun yi magana cewa za ta ba Nasir jari ko?
Gaskiya ne.
To shine muka ce bari mu dawo don kar mu ɗau dogon lokaci.
Na'am.
Ƙwara ya fara sana'an nan da wuri. Ka san rayuwar nan sai ana neman kuɗi.
Masha Allah. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Bismillah. To baba, ga wannan.
Yawwa.
Wannan.
Allah ya saka alkhairi.
Ƙawatawa.
Yawwa.
A samu dai ya jajarin ya fara ɗan jujjuyawa.
Na'am.
Kaga in yana sana'an ko ku iyayensa a samu abin da za a ɗan abin nan dai a gida.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Allah ya saka alkhairi.
Bayan nan kuma baba, sai kuma wani alfarma da za mu nema a wurinka. To, wai dama ƙawata ce ta ga iri a gidanka take so. Ma'ana dai, ta ga Nasir tana son aure.
To, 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 to.
Shi ne wallahi.
Masha Allah.
Wallahi baba. Na san dai ai komai ba zai gagara ba insha Allah.
Ah, insha Allah, insha Allah. Masha Allah. Mama Nasir, kin ji abin arziki har gida ko? To, duk sanda kuka shirya, ku zo kawai, mu a shirye muke. Kuma ni Baban Nasir na auren muku da Nasir.
Ha, to alhamdulillahi baba. Alhamdulillahi, wannan magana ta yi mana daɗi. To ai mu koyaushe ma a shirye muke. Shirin ba wani wannan zai mana ba. Kuma shi ɗin ma shirin nashi ga baki ɗaya dai da ke yana tare da mu, yana hannunmu. Insha Allahu ba wani dogon lokaci za a ɗauka ba, za a yi komai a gama. Mun gode baba da wannan kyauta da aka yi mana. To ke kin ji. Mun samu abin da muna godiya baba.
Ai muke da godiya.
Ha, to baba, mu da aka yi mana kyauta, mu fa muka nemi iri kuma aka bamu. Dole mu yi godiya. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. A ikon Allah.
Dan Allah tambaya nake, wannan bawan Allah nake tambaya.
Na matsi na gan shi ne saboda na ga yayi ko bai ba sai mun canza shi.
Na danƙa miki gaba ɗaya akalan rayuwata. Ki ja ni duk inda kike so. Ba ni da sauran zaɓi. Duk inda kika ja ni, nan ci hanyar da zan bi.
Gaskiya ƙawata, wannan gayan haɗaɗɗe ne.
Amma shi kogon zuciya yakan kasance tare da abin da aka ajiye masa a ciki na har abada.
The rain is descending from the sky while the aeroplane is ascending from the earth. Treating a human being with respect is more than valuable than to feed an animal. Kalami Hujja.
Ni fa na gaya ma ban da wata matsala.
Ni fa na gaji da wannan rainin wayan nan. In yi ne ba ki yi, ki fito ki min bayani mana.
Na gode wa Allah da kai da kanka ka fahimci cewa babu sauran son ka a zuciya.
Duk wani kalan kisisi na da zan yi da makirci domin a manya so ni na san shi.
Wani irin mummunan abu kuma, amma gaskiya ruwa kin tsallake rijiya da baya.
Kai kuma malam, haka ake yi? Yarinya ta ce ma ba ta da lafiya, kawai ka bi ta da faɗa, sai faɗa kake je mata?
Kai fa ba za ka gane ba, yarinyar ce akwai ban haushi wallahi.
Babu wani malam, kawai dai idan za ka gyara ka gyara. Idan kuma ba haka ba, kana zaune wani zai zo ƙwace ma ita garin zuciyarka ta fitar da.
Ai ko wallahi sai dai mu rasa ni da shi, dan kashe shi zan.
Kalami Hujja. He's a key player. He's a player. He's a real player. He had the whole center and back defending. No such a human or no such a girl surviving from his side. Kalami Hujja.
Gaskiya dole ki shiga cikin rudani. Amma shawarar da zan baki ita ce, ki bi zaɓin mahaifinki, ke kika ba shi dama ya zaɓa miki wanda zuciyarsa take so. Tunda kin ga an ce idan so cuta ne, to haƙuri ma maganin sa.
Amma ba abu ne mai sauƙi na manta da wanda nake so ba.
Wallahi gaba ɗaya kaina ne ya kulle.
Anya kuwa?
Domin ku soyayyar da aka gina ta kan wanda ne.
Na rushe wannan shawara.
Yaro da yaro ne suka.
Ki faɗa min gaskiya, dan kiransa zan yi in tambaye shi kafin mu sai take wajensa.
Kwanaki ne muka haɗu da shi a joint. Shi ne nake so mu ƙara haɗuwa.
Ka sa ido kawai ka ga aikin zan yi mana, mu je mu kwashi gara.
To yanzu da uwar ranar ina za mu kai ta?
A ɗinki Amira, kar ki sake zuciyarki ta raya miki. Bari ma in tabbatar miki, har kashe mutum zan iya yi.
He set a trap, but he's always been a human being. He set a trap, but always tried to be a traitor. He set a trap, but never missing a premises. While the old ladies never escape his trap, while the old lady never escape from his side. Kalami Hujja.
Ko dai kana tsoro kada budurwarka ta gan mu ne?
A cikin jakai mahaifa ban taɓa ganin shedaniya irin ki ba.
Arewa Block TV brought you a big blockbuster movie on the web series Kalami Hujja. Kalami Hujja. Executive producer Arewa Block Media, producer Adam Dorayi, and directed by Amin Lawal Arahus 747, the young and the best director on the block. Kalami Hujja.
Kaga dakata malam, ka banni da wannan mara mutuncin. Wallahi sai na koya ma hankali.
Ka zo kake ta jiba shi da wannan munanan kalaman.
Wannan wani irin hauka ne zaka zo ka shaƙe ni? Kana faɗa mun wasu banza kalaman wanda ban ma san me ma kake faɗa ba.
This movie will come to you on every Wednesday, 8 p.m. Kalami Hujja. Stay tuned and watch.